والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدا ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي حارب الباطل وأيد الحق وطمس الرذائل وأحيا الفضائل وتم مكارم الأخلاق وحث في الزواج ورغب فيه لما فيه من مصالح الدنيا والآخرة. أما بعد، عباد الله، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن في الزواج مصالح كثيرة، فمن أجلها شرعه الله تعالى، ومنها ما يلي: إعفاف المتزوجين وحمايتهم من الوقوع في الفاحشة، ومنها أن الزواج خير وسيلة لإنجاب الأولاد، ومنها التعاون بين الرجل والمرأة على مهمات الحياة، فالمرأة تجد في الرجل القوامة عليها بطلب الرزق لها والإنفاق عليها وتولي شؤونها التي لا تستطيع القيام بها. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. إن الله تعالى أمرنا بأمر فبدأ بنفسه وثنى بملائكته وثلث بالمؤمنين، وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. عباد الله، فمن هذه المصالح للزواج أن منها أن الزواج شرف، لما جاء في الحديث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم شبابا لا نجد شيئا، فقال لنا الرسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. ومنها أن الزواج آية من آيات الله. ومن هذه الفوائد أن الزواج فيه مودة ورحمة بين المتزوجين. ‘Yan uwa, a takaicen takaita mu tana magana ne akan amfanin aure ko falalen yin aure. Allah maɗaukin sarki ya gai mun Alƙur'ani mai girma yake cewa Allah shine wanda ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah shine wanda ya sanya daga jinsinku, ya sanya muku mata, ba dan komai ba, dan ku natsu, litaskunu ilaiha, dan ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Kenan mafhumul mukhalafa anan, mutumin da bai da aure za a same shi da wasu matsaloli na rashin kwanciyar hankali, musamman a rayuwa ta yau da gobe. Daga yin wannan auren kuma Allah ya ce wa ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Allah ya sanya muku ‘ya'ya ta hanyar wannan auren. Domin duk mutumin da ya aure shekara ɗaya, shekara biyu, ya ji shuru, ba haihuwa, ba labarinta, za ga ya tada hankalinsa. Kenan aure ba ‘ya'ya shi ma matsala ne. Kamar yadda za mu gani a cikin amfanin aure, Hanya mafi a'ala, hanya mafi tsafta wanda mutum zai samu ɗa shine yin aure. Wa ja'ala lakum min anfusikum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Allah ya sanya muku hafada. Malamai suka fassara hafada da fassarori masu yawa. Wani suka ce jikoki ake nufi, wani suka ce sarakuta ake nufi. Sun yi fassara mai yawa, amma hafada shine jikoki, hafiduka shine ɗan ɗanka namiji. Banuna banu abna'ina wa banatuna abna'ihinna abna'ur rijalil aba'id. Ƴaƴanmu wanda muke nasawa mu ce ƴaƴanmu ne, su ne ƴaƴanmu maza, amma ƴaƴanmu mata ƴaƴansu ƴaƴan waɗansu ne can daban. A Larabci hafid ana ce ma ɗan ɗanka namiji, suna ta sibti kuma ɗan ƴarka mace. To Allah da maɗaukin sarki shi ya sanya ta hanyar aure za ka samu ɗa har ka samu jika. Ta hanyar jikan za a samu silsila, za a ce wane ɗan wane, jikan wane, ta taɓa kunnen wane, kaza ka za a samu silsila mai tsafta wanda za ka yi alfahari da ita. Kamar yadda Larabawa suke yi in sun zo aiki hajji na jahiliya, mutum zai tashi ya tsaya ya ce ni ne wane, ɗan wane, jikan wane, kama kunnen wane, sai lissafa kakansa guda 10 ko 20. Wanda mu cikin mu duk wanda ka tada, wanda ya yi ƙoƙari ne kai kakan shi na biyu, wani daga baban shi ma zai birki bai san kakan ba. Wani in ta citira ma uban bai sani. Allah ya kiyaye. Wanda ni'ima ta aure duk za ta kawar da wannan matsaloli. Ka san danginka, ka san silsilanka. Wannan zuwa ƙabilu na cikin wanda suke Nijar ba ya huce Laraba da Tuba wanda kaɗai suke da wannan nasaba. Mutum zai ƙirga ma kakansa na 5 har zuwa 10, wanda in ba ta hanyar aure ba, ba za a samu wannan ba. Don haka aure yana da amfani. Allah ce ya sanya muku ‘ya'yanku ta hanyar aure da jikokinku da kuma tattaɓa kunnenku. Yana daga cikin amfani da fa'idodi na aure, ‘yan uwa, cewa lalle aure yana kawo ifaf, kamewa tsakanin mutazawwijai. Duk yanda ka ga mutum yana ta biye-biye, yana ta shinshine, yana ta taɓarniya, daga yayi aure za ga ya fara kimtsuwa, za ga ya fara kama kansa. Duk yanda kuma mutum ya kai da kamala, idan bai da aure za a katon banza ne, za a gani ba wanda ya yarda da shi. In ba kunta zo sai dai a jawo shi ma a soka shi masallaci ma, ba wanda zai kai shi gidansa. Haka kuma mace, duk yanda ta kai muhajjaba munaqqaba, za a gani in bata da aure mutane suna mata kallon wata haka haka. Don haka aure yana daga cikin amfaninsa, yana sa mutum ya zama afif, kamamme, yana sa ka kame, kuma yana zama katanga gare ka, wa himayatu fil wuqu min al wuqu fil fahisha, yana kare ka daga kafada zuwa alfasha, shine biye biye har ka je ka ci leda, Allah ya kiyaye, ka kare lokacin ka bai yi ba. Sannan yana daga cikin amfanin aure shine khairu wasila, ita ce hanya guda ɗaya da za ka bi ka samu ɗa a ce wannan ɗanka ne, kuma kai maka yi alfahari da shi. Amma in ka je likita an sama a kwalba, ko ka je an maka an ɗauko manin wani an sa, wannan duka ba za ka yi alfahari da shi. Hanya guda ɗaya wanda mutum zai alfahari ya ce wani ɗana ne, shi ma ɗan ya ce wani ubana ne, shine hanyar aure kawai. Kuma wannan hanyar ita za ta sa ka samu ɗaya da yawa da mace ɗaya. Amma in ba ta hanyar aure ba, kuna samun ɗaya kowa zai raba gari, wa yal'anu ba'dhum ba'dha, kowa zai tsine ma wani, kowa zai ce wannan iska ne. Amma inda aure ne, ka hammala ta ta haihu, ka ƙara ta haihu, ka ƙara ta haihu, 'yan gidan suna gani ba su cakomi, saboda aure ne, ana alfahari da shi. Amfanin aure na gaba akwai at-ta'awun fil hayati zawjiyya aw at-ta'awun bayna ar-rajul wal mar'a. Akwai taimakakeniya. Za ka gani kai ƙato da kai shara ma ta gagare ka, amma in matarka tana nan za ta share maka gidanka, ta yi maka shimfiɗa. Wani kuma bai da aure, duk tsaftar shi za ka isko shimfiɗan shi kamar ta kaji ma a caccakuɗe. In ya zo sauran sangen ma sai dai ya Ya kunce gefe ɗaya, gefen ɗaya kullum yana kulle. In ya zo sai dai ya ja ya rata ya faɗi ciki. Babu wanda zai gyara masa shimfiɗan, ba wanda zai taimaka mai a wannan abubuwan. Ita ma mace za ga in tana da aure akwai atta'awun, mijin zai ta buga buga malam, ya ci butti, ya ci subdu, ya samo mata abinci tana zaune a gida, ya yi mata sutura in lokacin sallah ya, ya samo ma 'ya'yanta kaya tana zaune a gida. Kowa yana taimaka ma wani. Don haka idan aka yi aure, ni baka 'yata, kada ka ga cewa wai gata kai man dan ka aure 'ya'yata. Ni ma kada in ga cewa gata ne maka da na baka 'ya'yata. Aure abu ne mai daraja, aure addini ne. Aure abu ne wanda za ga ana yin sa a bayyane, kowa yana alfahari da shi. Taimakakeniya ne. Babu falala akan wanda ya bayar da wanda aka ba. Duk wanda ya dan Allah, ladan su ɗaya ne, kuma kowa ya ga mutuncin wani. Da haka na daga cikin amfanin aure wannan taimakakeniya. Daga ciki kuma aure daraja ne yan uwa, sharaf. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gai ma su Ibn Mas'ud, ya ce mun kasance tare da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare sa samari, ba mu da komai. Yaga ga mu nan muna gantali kamar ledan fiya wata. Yace ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda yake da iko na ba'a, na riƙe mace, falyatazawwaj. Malamai suka ce fa ɗin nan littaqib, kai tsaye kana samu abin da za ka yi aure nan, kar ka tsaya jira. Kai tsaye kana samu ka yi aure kawai. Me yasa? Amfani ce fa innahu aghaddu lil basar. Duk yanda za ka yi ka rufe idonka, ko ka sa bakin lulet, ko ka sa rawani, ko ka sa komi, in dai ba aure kai ba sai ka kalli mata. Mafi a'ala ka dinka kame idonka, rufe ganinka daga kallon mata shine kai aure malam. Domin wanda bai da aure yana ga mace yana sawwara ta wata alam ce, wata duniya ce daban. Amma wanda yake da aure ya san komai. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Kuma duk yanda kai, ko kayi azumi ka kare kanka, ko me kai, ko me kai, ko dandake kanka kai, aure ya fi kare ka daga fada a cikin alfasha. Domin manzo Allah ya amfani da siga wadda take ita ce a'ala, fa innahu aghad lil basar wa ahsan ya ce lil farj. Duk yanda mutum zai yi, yayi ta muku muku, yayi ta kwane kwane, abin da yafi kare shi shine aure, yan uwa. Sannan kuma yana daga cikin amfanin aure, aure aya ne daga cikin ayoyin Allah. Daga kaga mace tana tafiya su biyu a daji, ita da wani namiji, sai ka sawwara wancan mata da miji kufur ne. Daga kaga mutum ya goyi mace a bayan moto da rana ya yanka ta, ka ce wannan matar shi ce. Aya ce daga ayoyin Allah. Domin Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Sannan kuma daga cikin amfanin aure akwai wata ƙauna ta musamman wadda Allah zai sa tsakanin mace da miji. Wani irin ƙauna ne? Za a ga mace da za a yi gudun hijira, babanta ya yi arewa, mijinta ya kudu, za a ga mijin za ta bi. Za a ga mutum yana tausayin matarsa wadda aure ya haɗa su. Sannan kuma akwai rahama, akwai tausayi tsakani, wanda duka wannan abubuwan ba inda ake samun su sai a cikin aure. Inna Allah ta'ala ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.